Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri, inda yau za mu ga rayuwar Qais ibn Sa'ad ibn Ubada, sahabi daga Ansar na Madina, kuma da ɗaga shahararren sahabin nan Sa'ad ibn Ubada, kuma wanda aka shaide shi da karamci da kuma jarumta a fagen daga. Qais ya kasance daga cikin Banu Sa'ida daga ƙabilar Khazraj a Madina. Babansa Sa'ad ibn Ubada ya kasance daga cikin dattawan Ansar wanda ya riƙe tutar musulunci a yaƙuna da yawa, kuma daga cikin wanda suka fara karɓar musulunci. Qais ya girma cikin gida na imani da kuma sadaukarwa. Ya kasance ba babba bane sosai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana karrama gidansu, kuma Qais yana ɗaukar tutar musulmi a yaƙuna da yawa, yana mai riƙe amanar da aka ɗaura masa. Qais ya halarci yaƙuna da yawa da aka yi bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin yaƙunan Ridda ya taimaka ƙwarai da gaske wajen dakushe 'yan tawaye domin samun haɗin kan al'umma. Ya ci gaba cikin rundunar jihadi. Jarumtakarsa ya bayyana a yayin kai hare-hare ko kuma kare kai. An san shi da dabaru da kuma juriya, inda yawanci yakan zo ne a matsayin rundunar kawo ɗauki. Kuma daga baya a lokacin Sayyidina Ali, Qais ya zama daga cikin amintattun jagorori, har ma ya zama gwamnan yankin Misra, inda ya yi shugabanci cikin adalci da karamci. Ya yi yaƙi cikin jarumta da ƙwarewa cikin manyan yaƙuna kamar su Siffin, Jamal da Nahrawan, inda yake ɗauke da tutar Ansar kuma yake haɗo kan sojoji cikin imani da amana. Tsayuwansa akan gaskiya da kuma ƙin janyewa akan gaskiya ya sa shi daga cikin manyan shugabanni. Qais ya shahara saboda tsananin karamcinsa wanda ya gada daga gidansu. Yakan bayar ga talakawa da mabukata, yana mai neman yardar Allah kawai. Duk da matsayinsa da kuma ƙwarewarsa a soja, hakan bai sa shi girman kai ba. Ya yi rayuwa cikin adalci da gaskiya. A wannan wata na Ramadan, yayin da muke bayarwa domin Allah, mu tuna da Qais ibn Sa'ad, jagora wanda takobinsa ya kare addini, hannunsa kuma ya taimaka wa mabukata, wanda yake nuna mana shugabanci na gaske shine wanda ya haɗa jarumta a yaƙi da kuma karamci a rayuwa. Allah ya masa rahama ya kuma ba mu jarumta da karamci irin nashi. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.